Makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda a ƙarƙashin shi ake gudanar da dukkan karatuka da ayyuka na wannan makaranta, na yi ma 'yan uwa barka da zuwa wannan zango na uku na wannan daura ta wannan littafi a Muqaddimat Ibn Salah fi Ulumul Hadis, wanda malaminmu a Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi yake gabatarwa. Yau insha Allah 6 ga watan Shawwal, hijira Annabi 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 a miladiyar Annabi Isa 2025. Insha Allah za a ci gaba da wannan karatu. Ana sanar da 'yan uwa cewa a ci gaba da rijista kamar yadda aka saba, sannan kuma duk lambar da aka baka lokacin da ka yi rijista, duk sanda ka zo kwanakin yin wannan daura, lambar kawai za ka kira sai a maka makin attendance. Duk da dai a wannan zangon ba zangon ba da certificate ba ne, sai zango na gaba insha Allah in Allah ya kai mu Idil Adha, insha Allah lokacin da aka a gama za a ba da shahada. Sannan kuma insha Allah in Allah ya sa ana wannan karatu, malam ne kawai zai ce ga inda za a tsaya. So ba wanda zai samu malam baki cewa a tsaya nan, abin malam ya gaya mana inda zai tsaya insha Allah. Sannan kuma muna roƙon yan uwa don Allah idan malam yana karatu kar a sa baki, kada a yi wata tambaya sai ƙarshen darasin. In akwai tambaya mutum yana iya rubutawa don kada ya manta, in ma baya so ya turo ta, ko da ba a ansa a nan ba, kamar yadda aka sani akwai zama da ake yi, in ma ba a ansa cikin karatukan malam da yake yi yau da kullum ba, to akwai zama da ake yi na musamman da malam, irin wannan tambayoyi da suka kwantai ana ansa su insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya buɗe zukatanmu mu fahimci wannan karatu da malam zai mana. Kamar yadda malam ke cewa kullum ba karatu ne neman jidali ba, karatu ne neman fahimta da kuma gane yadda zamu bauta ma Allah insha Allah. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi ne wannan na kwamfuta?
Eh.
Ba sa nan haka?
Yawwa, don wancan muke
Haka. Haka.
Da aka rufe shi sai zama ka samu ɗin ya ba mu matsala.
To. Za mu ga wannan. Ga wannan haka. Awa ɗaya isa.
Ai malaka ko ce a tsaya tsaya insha Allah.
Oh.
Yana iko da wani kuma.
To. Shikenan.
Idan magana mutum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, Allah ya kawo mu wannan daura ta uku ta karatun wannan littafi mai albarka, Ma'rifati Anwa' Ulumul Hadith, wanda ya shahara da Muqaddimat Ibn Salah. Shi wannan Ibn Salah shine Taqiyuddin Abu Amr Uthman bin Abdurrahman bin Uthman bin Musa Al-Kurdi Ash-Shahrzuri Al-Mawsili Ash-Shafi'i, wa yu'rafu bi ikhtisaran bi Ibn Salah. Ya rasu hijira na da shekara 643. Mun tsaya a wancan karo a nau'i na 23 a faƙara ta 10, don ya kama sa'il matsala ta ƙarshe. To amma tun da tafiya kusan shekara ɗaya yanzu, ya kamata mu yi ɗan muƙaddima na yau kuma mu ga abin da ya sauƙaƙa na matsala ta 10 ɗin nan. In ya so gobe insha Allah sai mu fara daga ta Matsa nau'i na 24. Muƙaddimar da ya kamata a yi shine gaskiya hadisan manzo Allah alaihi salatu wassalam sun shiga wani babban haɗari, amma Allah da ikon shi tunda ya alkawali ya ce zai tsare wannan addini har ran da za a busa kawo, Allah yakan fitar mana da malamai da yake haska musu inda yake za su bayyana wa al'umma menene ya inganta da menene bai inganta cikin hadisan shi ba, domin ko korewa da kuma kulle ƙofar shaiɗan ya laɓe da sunan shi ya kawo ɓarna cikin addinin musulunci. Game da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane sun kasu kashi huɗu. Musulmai masu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sun kasu kashi huɗu. Kashi na farko su suna ganin hadisi gaba ɗaya ba hujja ba ne. Abin da ke hujja shine Alkur'ani kawai. Sannan kashin da ke muƙabil ke fuskantar wayannan su ne kashin da suka ce su kuma duk abin da aka ruwaito sai sun samo mishi mahalli, babu ruwansu da da'ifi, ba ruwansu da maudu'i, ba ruwansu ma da ƙarya an ƙirƙiro ta, duka kowa ya ce wannan ƙarya ne, amma ba ruwansu sun kawo shi su yi aiki da shi. Wato da wanda suka ce ba ruwanmu da hadisai, da wanda suka ce mu kuma duk hadisai namu ne, duka wayannan ɓangarorin biyu ɓatansu bayyananne ne. Na masu cewa komai aka ruwaito za mu yi ɗan magana kansu, da kuma masu cewa ba ruwansu da hadith sai abin da ya zo cikin Kur'ani. Sannan kashi biyun da ya rage su ne wanda suka ce a'a, mun yadda akwai Kur'ani, sannan mun yadda akwai hadisi ko sunna, mun yadda. To sai kuma waninsu suka ce mun yadda akwai, amma iyakan da iliminmu ya kai na tantance hadisai da sunna da su za mu yi aiki. In kuma muka inganta shi ba ruwanmu da maganan mai magana, domin mun inganta magana ta kai zuwa ga manzo Allah alaihi salatu wasalam, shi kaɗai ne aka aiko manzo wurinmu, shi ne hujja. Saboda haka ba ruwanmu da ra'ayin mai ra'ayi, tunanin mai tunani, ijtihadi mai ijtihadi, ba ruwanmu, mu dai mun inganta kuma shi kaɗai za mu yi aiki da shi. Wayannan ma suna da babbar matsala. Su ne kashi na uku. To wani kashi ne ya zama suke kan gaskiya? Su ne wanda suka ce eh, mun yadda akwai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun yadda wannan sunna dole a inganta wani hadisin kuma dole a raunana wani, amma in an zo wurin aiki za mu zaɓi wanda ya dace a yi shari'a da shi, mu bar wanda bai dace ba. Za mu zaɓi wanda ya dace a yi shari'a da shi, mu bar wanda bai dace ba. Saboda haka wayannan ƙungiya kuma suka ce mu ɗin nan ba mu ne za mu tantance ba, an riga an yi mana wannan aiki, magabata sun yi. Abin da ya ishi magabata su yi aiki da shi, mu ma ya ishe mu, ba mu buƙatan ƙari. Su kuma wancan na ukun suke cewa a'a, magabatan nan ma suna kuskure, saboda haka yau shekara 1400 da yau da nake zaune inda zan iya inganta hadisi, to duk maganan magabata ta faɗi. Na farko sun bayyana a ƙasar nan, su ne 'yan Kur'aniyun. Kun ga kwanan nan nishaɗinsu ya ƙaru.
To Qur'anin ne ke nuna cewa ba kan gaskiya suke ba, tunda da Qur'ani suka yadda. Su kuma wayancan da suka ce komai hadisi za mu yi, to shi wannan ma'rifati anwa' ulumul hadith shi ke nuna musu kuskuren su. Shine muhimmancin wannan. Sannan kashi na uku, su ma wannan ilmin da muke karantawa, ma'rifati anwa' ulumul hadith, shi ma yana nuna musu kuskuren su. Domin wayannan ka'idojin nan da aka saka, ba mu muka saka su ba, magabata suka saka su. Magabatan nan kuma fanni-fanni ne. Akwai ahlul hadith, akwai kuma malaman usulul fiqh, kuma akwai malaman fiqhu, fuqaha. Su ne suka haɗu suka fitar da ƙa'idojin da za su tantance hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ga wane ne za a yi aiki da shi, wane ne ba za a yi aiki da shi ba. Game da masu cewa babu wani hujja a cikin Kur'ani da ce ayi sunna, in ka kawo musu wa ma atakum rasulu fakhuduhu, wannan ayoyin su ce a ma atakum, in ya baku dukiya, kullum komai aka kawo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, suna da tawili. A wuri ɗaya ne ba su da tawili. Kuma ina so ku san wannan aya, kuma duk wanda ya kuka samu na Alkur'ani tambayan shi zaka yi. Allah ke gaya muna a suratul Ahqaf aya ta 4: qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawati i'tuni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Allah ke cewa annabi ka gaya musu, qul, ka gaya musu, ara'aytum ma tad'una min dunillah, shin baka gani abin da suke bauta ko ke abin da kuke bautawa baicin Allah, wato mushrikai? Aruni ma za khalaqu min al-ard, ku nuna mun abin da suka halitta daga cikin duniya, me suka yi? Sun halitta wani abu? Am lahum shirkun fis samawat, ko suna da wani tarayya a cikin samai? Ku nuna muna hujja allolinku suna da wannan abu. In ma ba ku da hujja, i'tuni bi kitabin min qabli hadha, ku zo min da wani littafi kafin wannan littafi a Qur'ani. Hadha ɗin nan alquran, duka mufassirin suka ce alqur'ani ne. Ku zo muna da wani littafi, ko Taura ne, ko Injil ne, ko Zabur ne, ko wani littafi munazzal da Allah ya ce a bauta ma wa'insu ba shi ba. In sun zo ma Allah da littafi, wato a nan ma'anar shi mafhum, in kun zo mun da littafi, Allah ya ce zan karɓi hujjarku. Amma suna da littafin da za su nuna cewa Allah ya ce a bauta ma wani ba Allah ba? Suna da littafin? To Allah na cewa in kuna da littafin ku kawo, zan karɓi hujjarku. Ku zo da littafi, shine littafi aw min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Aw atharatin min ilmin, aw ku zo da littafi, aw atharatin min ilmin, ko wani baqiya, wani kufa daga wani ilimi. Wannan kufa daga ilimi, qala Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, tabi'i. Wannan tabi'i Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, kamar Aun bin Abdullah, shi ma tabi'i, ya rasu shekara 108, shine al-Qurazi din, Muhammad bin Ka'ab. Aun bin Abdullah tabi'i ne, shi kuma ya rasu 100 da sha wani abu, da sha wani abu. Wato ya mutu bayan al-Qurazi. Shi ne yake cewa ma ra'aitu ahadan a'lamu bi ta'wil al-Qur'an min al-Qurazi. Tabi'ai ne, tabi'i na biyu yake cewa ban ga wani wanda ya san tafsirin Qur'ani kamar Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi ba. Ban ga wani cikin tabi'ai wanda ya san shi tafsirin Qur'ani ba. To me Muhammad bin Qurazi ya ce? Aw atharatin min ilmin, ay al-isnad. Ka zo mina da ilimi musnad, an fulan, an fulan, an fulan, an fulan, a cikin thiqa. Wato Allah na cewa na aituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin, ka zo min da littafi koko hadisi. Domin hujja ne wurin Allah. Sai ku zo min da shi tunda hujja ne wurin wa?
Aw asaratin min ilmin. Qala Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawi, ya ce da Allah ya ce ituni bi kitabin min qabli hadha al-kitab, ya ce fal kitabu al-kitab, littafi yana Qur'ani, wal athara wal atharatun, amma atharatin min ilmin ɗin nan kama qala man qala min as-salaf hiya riwaya wal isnad. Aw atharatin min ilmin, koko ka kawo mun wani hujja wanda yake tana da sanadi, shine me hadith. So ku tambayi masu wannan aya nassun fil mas'ala, cewa Allah na karɓan abin da ya saukar a littafi, kuma Allah na karɓan ilimi wanda ya zo musnad in yana da isnadi. Saboda ka cewa babu wani ilimi sai kawai littafin Allah, to littafin Allah ya ce akwai wani ilimi, asaratu min ilmi. To su kuma masu cewa in hadisi ya zama ingantacce ba yadda za a yi kuma a ce akwai zato a cikin shi. In mun duba karatun da muka yi a wancan shekara tun na farko, daura ta farko, domin mu koma baya don a sake tunatar da ku. Ibn Salah ya ce wa mata qalu, in kun duba shafi na 8, shafi na 8, shafi na 8, za ku ga wani wuri ya ce wa mata qalu, wato ahlul hadis duk lokacin da suka ce hadha hadisun sahih, wannan hadisi ingantacce ne, fa ma'anahu, me ma'anar shi? Annahu ittasala sanaduhu ma'a sa'ir al-asaf al-madhkura, cewa sanadin shi daga wanda rawaito yayi ittisali har zuwa manzon Allah alaihi salatu wassalam, akwai muttasil, akwai sanad. Walai ako ma'a sa'ir al-asaf al-madhkura walaysa min shartihi, amma ba yana nuna sharti ba wai sharadi cewa an ce sahihi an yakuna maqtu'an bihi fi nafs al-amr. Ba za a iya cewa lalle lalle fi nafs al-amr haka nan ne hakikanin annabi ya ce haka ba, ko ya aikata haka. Iz domin ko minhu ma yanfarid bi riwayatihi adlun wahid, wani cikin su adali ɗaya ne kawai ya zama ya kadaita da shi. Walaysa min al-akhbar allati ajma'at al-umma ala talaqiha bil qabul, kuma ba cikin labarun da al'umma ta taru ta yadda duka ba, domin ijma'il umma shi kuma hujja ne, tunda ba a yadda ba akan dukan ahadith al-ahad. In ka jima Malik, Abu Hanifa, Ash-Shafi'i wa Ahmad, in ka ji suna rikici to a hadith al-ahad ne, ba sa rikici a tawatur. Akwai wani musi'us sala, wani ya salla, annabi ya ce lam tusalli, irja fa salli. Da ya zo ya salla, sallan nan da annabi ya wasafa wanda yake duka al'umma sun yadda qabilatha bil ijma', sai zama nassi ne yayi wannan hakika ne haka sallan yayi. Wato in al'umma ta yadda da abu duka, to wannan ya ba da ilimi. Yace wa kadhalika idza qalu fil hadith innahu ghairu sahih, in sun ce hadisi ba sahihi ne, fa laysa dhalika qat'an, wannan bai yanke ba, bi annahu kadhib, cewa ƙarya ne, fi nafs al-amr, a cikin ainihin al'amarin. Iz qad yakunu sidqan fi nafs al-amr, dan zai iya zama da gaske ne kuma annabi ya ce ko annabi ya yi. Wa innamal muradu bihi, amma abin da ake nufi cewa laysa bi sahih, innamal muradu bi annahu lam yattasil isnaduhu, cewa isnadin shi ya tsinke bai yi ittisali ba, ala shartil mazkur, akan sharadin da aka ambata. Wallahu a'lam, Allah ne mafi ne. Abinda nake sunna muku duk karatun da muke, ina so mu dawo kan wani abu ne cikin hadisan manzo Allah alaihi salatu wassalam. Dole sai mun riƙe wa'yansu, dole sai mun bar wa'yansu. Amma ban ce na kallafa maka ba ka nuna mun wanda za a riƙe wanda za a bari. A'a, an riga an yi. Kun gane bambancin? Saboda haka wani ya zo ya ce muna inkarin hadisi, to shi wannan bai kamata a ɗauki ilimi a hannun shi ba, dan makaryaci ne.
Tunda tun kana da rai yana ma ƙarya, kuma ya nuna kenan ba wani abu na son ɓatanci yake so ba, wai ilimin yake so ba. An riga an yi wannan abu. Kuma hadisan nan dole sai an musu mazhab, shine littafin nan ke koya mana. Domin wani sharaɗin akan samu saɓani, wani sharaɗin kuma akan samu ittifaqi. Shi ya fitar da mazhab. Shi ya fitar da mazhab. Kaman darura na tawatur ya fitar da qira'at. Wannan darura ta fitar da mazahib fiqhiyya. Yau in ka ce a'a mu kori mazahib fiqhiyya, mu dawo da wayannan nusus din, to kuma za mu fito da wayansu mazahib din dole. Domin fito da su, amma mazahib din mu ne son rai zai yawa. Kusan wani abu, abin da ya sa ci hadisai suna cikin hadari. A kusan shekara ɗaya, Maris 3, 2022, kusan shekara nawa kenan yanzu? O uku? A 22 fa. O da biyar muke yanzu ko? Maris 23, 24, 20 da nawa? Shekara uku. Wato a jaridan Saudi Gazette cewa Waliyul Ahad na Saudi Arabia ya ce za a sake tarin malamai su tantance hadisai. Zan karanta da turanci da yake ciki domin yana tare da abin da muke koyo. Me ce a cikin Saudi Gazette ɗin nan? An ce Saudi Gazette Report, Riyadh. Crown Prince Mohammed bin Salman stated that great efforts are underway to document the most authentic hadith of Prophet Hadith so as to protect hadith from the misuse by extremists and terrorists. Cewa Waliyul Ahad Muhammad bin Salman ya faɗa cewa yanzu akwai wani babban yunƙuri na tantance hadisan da suka fi most authentic, wanda suka fi inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a kare hadisi kai ya zama ana amfani da hadisi wurin tsanantawa a addini da kuma wurin ta'addanci. In an interview with an American magazine, ya ba da wannan interview ne da wani magazine na America ana kiran shi The Atlantic. Sunan shi Atlantic. He cited that this issue has become the main source of division in Muslim world. Wannan matsalar hadisai ya kawo babbar rabuwa tsakanin musulmai. Ya ce ko between has become the main source of division in Islamic world between extremists and peaceful Muslims. Tsakanin 'yan ta'adda da kuma masu son zama lafiya. You have tens of thousands of hadiths. Kana da hadisai dubbai, ɗaruruwan dubbai hadisai. And you know the massive majority. Kuma ka sani mafi yawan hadisan nan are not proven, ba tabbatar da su ba. And are being used by many people. Kuma mutane da yawa suna amfani da su as a way to justify doing what they are doing. Domin su tabbatar da ko su kawo dalilin abin da yasa suke abin da suke yi. For example, bari baka misali yake ba da ɗan jarida. Al-Qaeda, followers ISIS, followers Al-Qaeda da ISIS. They are using hadith, suna amfani da hadith which are very weak, wanda suna da rauni, not proven to be true hadith, wanda ke ba hadisai ne wanda aka inganta masu gaskiya ba, to propagate their ideology, suna amfani da shi suna yada aƙidarsu. So simply put, a gaya maka a taƙaice ko da sauƙaƙe, God and the Quran tell us to follow my prophet's teaching. Allah da Qur'ani ya ce mu bi annabi, mu bi koyarwar shi. And the prophet's time, at the prophet time people were writing down the Quran. Amma lokacin manzo mutane na rubuta Qur'ani, writing down the prophet teaching, suna rubuta abin da annabi ke koyarwa. So the prophet ordered that his teachings not be written down. Yace a'a, ku bar rubuta abin da nake koyarwa. To make sure that the main base remains Quran, dan ya zama abin da za a dogara kan shi shine Al-Qur'ani.
So when we go to the Prophet's teaching, saboda haka yanzu in mun koma abin da Annabi ya koyar, we have to be very careful. Dole mu zama muna ɗaukan tsantsani, and they are grouped in three categories. Kuma wayannan hadisan an kasa su kashi uku. First, what is called mutawatir. Na farko akwai mutawatir. So that means, wannan yake ma'anan cewa mai several people heard it from the Prophet, mutane da yawa sun ji shi daga manzo. Wa few people heard it from those few people, sannan wayansu ‘yan kaɗan sun ji shi daga wayannan mutane. A few people heard it from it, wayansu kuma suka ji daga kaɗan kaɗan, so, from those few, daga wayannan kaɗan. And that has been documented, kuma wannan an rubuta shi. Those are almost super strong. To irin wannan hadisan suna da ƙarfi sosai. And we have to follow them, kuma dole mu bi su. They are few in number, amma ‘yan kaɗan ne, around 100 hadith, kamar hadisai ne 100. Wato mutawatiri kamar 100. The second category is what we call individual hadith. Sauran kuma su ne muke kira hadith al-ahad, wato ɗaiɗaiku. So one person heard it from the Prophet, wani mutum ya ji daga Annabi, and another person heard it from that person, wani kuma ya ji daga wannan mutumin, all the way to the one who documented it, har zuwa wanda ya rubuta shi. Or a few people heard it from the people, ko kuma mutane kaɗan suka ji daga Annabi. A few people heard it from the Prophet and one person heard it from those few people, wani mutum ɗaya ya ji su daga wayannan mutane. So if there is one person link in the lineage of the hadith, saboda in an dai a cikin sanad an samu mutum ɗaya tak, we call it one person hadith. Muna kiran shi hadisin mutum ɗaya. So that one we call ahad. And you should study whether it is true. To nan sai ka karanta, ka yi dirasa, shin yana da gaske ne, whether it goes with the teaching of the Quran, ko ya dace da Qur'ani. If it goes with the teaching of mutawatir, ya dace da hadisi mutawatir. And if it goes with the interest of the people, ya dace da maslahar mutane. And based on that you use it or not. Gwargwadon haka za ka yi amfani da shi ko ba za ka yi ba. The third one called khabar. Na uku shine wanda ake kira labari. Someone heard it from the Prophet. Wani ne ya ji daga Annabi, etc etc. And among the links are some that are unknown. A cikin shi akwai wanda ba a san waye ba ake nufi ya ruwaito. Those are the tens of thousands. Wannan su ne wato dubban goma goma ko of hadith that you shouldn't use at all. Kaka amfani da su except in one case, sai dai wani ɗaya a hanya ɗaya. If you have two options, in kana da zaɓi guda biyu, and both of them are very good, and kuma dukansu suna da kyau, and you can use that khabar, za ka yi amfani da wannan labari hadith wanda ke hadith ne in that case, provided that it is in the interest of the people, matukan yana da cikin maslahan mutane. So that is what we are trying to identify and publish. To shine muke ƙoƙarin yanzu mu gane irin hadisai mutawatir, mu gane hadisai wanda suke ahad, wanda kuma an inganta su, sannan kuma khabar wanda yake akwai mutane da ba a sani ba, to publish, sai kuma mu buga shi to educate Muslim world and how do you use hadith, kuma a koya mutane da suke amfani da hadisi. And I believe that will make a huge difference. Zai kawo bambanci mai yawa. It needs time, amma yana buƙatar lokaci. We are in the final stages, amma muna marhala ta kusan ƙarshe. I think we can put it out. Za mu iya fito da shi, and maybe 2 years from now, shekara 2 daga yanzu, kun ga yanzu shekara 3. It is just the documenting hadith in the right way. Kawai da yin hadisi ne a jeranta shi, a rubuta shi ta hanya wadda ta fi dacewa. Because people, domin people, when they read different books, mutane kan littattafai da yawa, they do not have the mindset, ba su da wannan wato zuciya, or the brain, ko ƙwaƙwalwa na fahimta, or the knowledge, ko ilimi, to look into the lineage, su ga irin sanadi na hadith, and differentiate between su, iya bambanta tsakanin su. We just put it simply. Kawai abin da za mu yi, fito da hadith sai mu ce proven, wannan an tabbatar da shi. Duk abin da ya faɗa, in mun karanta wannan littafi, shi ne yake faɗa, amma ba na haɗarin yake ba. Duk abin da ya faɗa shi ne Ibn Salah ya faɗa, amma ba na haɗarin yake ba. Haɗarin yana wuri biyu. Na farko, ya ce za mu tantance wayannan hadisin mutawatir da ahad, a duba komai sanadin shi da wancan khabar.
Domin mu kare mutane daga amfani da hadisin Annabi Muhammad su zama 'yan ta'adda. Kun ga an shiga cikin hadisan da neman abin da zai jawo abin da ake kira ta'addanci a cire su, ko? Shi kuma hadisan abin da suke buƙata? A'a, a shiga ne ba tare da wani abu a zuciyarka ba, me ya inganta a yi aiki da shi, mutum na so ko bai so. Kun gane bambancin? An shiga da wata niyya. Shi kuma hadisin ba a shiga da niyya. Ka shiga ne da me ya dace a yi. Shi na haɗarin. Haɗari na biyu, na gaya muku duk abin da ya faɗa ba shi aka an riga an yi. An yi wannan a cikin Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. An yi shi. An tantance hadisan, an cire mutawatirin, an cire ahad ɗin. Wurin ahad ɗin ma an duba ma huwa maslaha lil muslimin. Malik da ya rubuta Muwatta Malik, sai da aka duba hadisan da suke maslaha lil muslimin. Abin nan da ya faɗa, an riga me? An riga yi. Amma lokacin da aka yi shi, an yi shi ne da niyyan shin me Allah yake nufi, me manzo ya zo da risara Allah, ba an yi shi ba ne don kare ko kange mutane daga wani abu. Kun gane bambancin? To in an riga an yi lokacin a Madina, a lokacin da manzo Allah ya yaba Madina, ya yaba mutanenta, sai yau kace kuma daga Saudi Arabia za a sake wannan aikin. Nawa ne, nawa za mu yi aiki da na Madina na su Malik koko da na sabon zamani? Na da za a aiki. To me yasa, wai me yasa mutane kawai ba za su sallama ba a dawo ma mazhab na Malik ɗin nan? Yanzu shi bawan Allah nan da za a samu malami ƙwararre mutamakkin ya ce duk abin nan da kake faɗa kakka wahala, an riga me an yi. Da Saudi Arabia za ta ɗauki ƙarfin da take da shi da kuɗin da take da shi ta nashara wannan mazhab da ya fito daga Madina, kuma sun san shi ba san shi ba, da duniya ta warke. To wayannan da suke kiransu salafiyya suna inganta hadisai, suna raunana wayansu, suna aiki da su, kuma ana tuhuma daga aikinsu ne ta'addanci ke bayyana. Sun ɗaukar wa kansu raunana maganan magabata. Saboda haka daga yadda suke mu'amala da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga yadda suke mu'amala da ita, nan ne ta'addanci ke fitowa. Ta yake gane? Daga maganarsu. Nan mun yi wanda ya ta'addanci ƙwarai da gaske, ya shiga wata makaranta a Yobe, 'yan ƙananan yara don suna karatun boko, aka bi aka kashe su kakaf. Me laifinsu? Wai suna karanta boko. 'Yan Boko Haram. Tunda Boko Haram ne. In ya zo magana sai ya ce ƙala Ibn Taymiyya, ƙala Ibn Qayyim buhtanan. Ibn Qayyim bai ce ka kashe musulmi ba, kun gane? Amma me ya nuna musu cewa ijtihadi maftuh, ƙofar ijtihadi buɗe ke kawai, saboda haka zaka inganta hadisi kai aiki da shi. Nan ne shahid din. Saboda haka kowa yana ganin alakar su, kuma za ku daga za ku jan ɗari suna cewa ai ku ne kuka kawo me, ku ne kuka kawo. Domin me? In za ka ɗan Boko Haram sai ka ga ɗalibin masu wannan manhaj ne. Ba za mu iya inkari ba. Mu abin da muke ƙoƙarin ɗora kun cewa a'a, wannan salafiyyan nan da suke kira, a'a, ba ita ce salafiyya ta gaske ba. Akwai salafiyya ta gaske, ku duba ma risala wata bai salafus salih. An gina fiqhun Malik 100% akan salafiyya.
100% akan salafiya. Saboda haka in har akwai na salafiyan gaske, me kake buƙata kuma ka ɗauko wani cikin mutunil kutub, ka karanta wannan, ka bar wannan, ka ɗauki wancan, ka ɗauki kai ɗin nan, me yasa kake bukatan wata salafiyya bayan ga salafiyyar da aka yarda da ita? Wa talaqatil umma laha bil qabul, al umma gaba ɗaya da ka ce Malik bin Anas za su ce eh ya yarda, mun yarda. Ba inda zaka je ka ce Malik ba za a yarda ba. Babu wani malami da aka haife shi bai yarda da Malik ba. To me yasa zaka bar nashi tantancewa ka ce kai naka zaka yi? Sannan kai kuma da kuke sababbin nan, ba wani wanda ya yarda da ku, ku dukan ku, duk wanda ya ba kowa ka ambata, in ka ce Sheikh Albani ba kowa yarda da shi ba, ko Sheikh bin Baz ba kowa yarda da shi ba, amma Malik ba malamin da aka haifa bai yarda da shi ba. To ya zaka bar wannan ka ɗauko wannan? Shi yasa Saudi Arabia ya kamata a rubuta wasiƙa zuwa Waliyul Amr, a mai nasiha, a gaya mishi an riga yi wannan, sannan kuma wannan zai buɗe babin bala'i, domin taɓa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bil hawa da ra'ayi. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam, man kazaba alayya muta'ammidan, yana daga cikin kazib alaihi, ka san abu ya inganta daga gare shi dan dai kawai bai maslahan America, ku cire shi. Masu su kuma kowane hadisi inda ya ruwaito shi za ku yi mamaki, su kuma sunayen ɗariku. Muhammad bin Ghazali a littafin shi Ihya Ulumuddin, As-Subki da Al-Iraqi sun yi tahqiqi littafin. A Maghrib al-Arabi an yi fatawa, cikin fatawa ɗin Abubakar Turtushi, malami, babban malami na Malikiya, suka ce wannan Ihya Ulumuddin ba Ihya Ulumuddin ba ne, wannan Imatati Ulumuddin ne. Yace me? Li'annahu shahanahu bil kadhib ala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadisai ne mawdu', ba wai da'ifi ba, mawdu'. Kamar yau ne in ba ku misalin hadisul mawdu', zan kirkiro shi yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, rawa Abu Huraira anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala man aftara bi qarurat Coca-Cola fi Ramadan lahu ajr kaza wa kaza. Ba na kira Abu Huraira ba, ba na kira Banu Allah ba, ba na kira iftar ba, ba na kira Ramadan ba, dukkan su daidai ne, amma Coca-Cola fa ta nuna maudu'i ne ko? To kamar irin wannan kaga wani ya rubuta shi cikin littafin shi ba ɗaya ba har 900. Duk hadisan nan da suke maganan waliyansu da ke maganan qatta ɗinsu, duk wayannan hadisai da ifai ne, maudu'ai ne na ƙarya. Saboda haka su sun rungumi hadisan ne duka, amma suna bi inda fitina take wadda za ta kawo wa waliyi daraja da girma. Kun ga hadisan ne suka batar da su. Wanda suka ce ba hadisan, rashin hadisan ne suka me bace. Wanda suka ce kuma mun yadda za mu ɗauka mu ɗiba, wanda ya ce zan ɗauka in ɗiba, wanda magabata suka ɗauka suka ɗiba shi ke kan gaskiya, ma ana alaihi wa ashabi. Amma da suka ce har yau suna ingantawa su ɗauka su bari, to wayannan za su zo da bidi'a na kira, domin wurin ɗauka su bari za su zo da bidi'a tabbas. Kuma in ka duba masu manhajin, me suka kawo canji a alamin Islami? Me suka kawo canji? Babu. Shi yasa wannan ilimi da muke karantawa yana da mahimmanci ƙwarai da gaske a wannan zamani. Mahimmanci ga wanda suke inkarin hadith, mahimmanci ga masu ɗaukan komai shi kuma, sannan kuma mahimmanci da wanda suke cewa za mu inganta. Mu abin da muke ƙoƙari wannan littafin ya nuna mana cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da qadasa, suna da daraja, kuma darajar su a bar shi ga mutanen da Allah ya zaɓa su fassara su.
Su nuna mana abin da ake aiki, mu yi aiki da shi, abin da ba aiki da shi mu bashi. Allah shirya da mu. To yau mun koma anwa'u thalith wa 20. Mun karanta har zuwa na 9, amma a ɗan koma baya domin shi wannan duka littafin nan, wannan babin yana da muhimmanci ƙwarai, wannan nau'i. Al-thalith wa 20 ko? Peji na nawa ne? Al-thalith wa 20. Ma'rifatu sifati man tuqbal riwayatuhu. 57 ko? Wannan nau'i na ilimin hadith shine wanda ake sanin sifar wanda ake karɓar riwayar shi, wa man turaddu riwayatu, wanda kuma ake kin riwayar shi, wa ma yata'allaqu bidhalika, da abin da ya tattaru da wannan min qadh na suka wal jarh, da kuma wato sa miki a mai riwaya, wa tawfiq, haka nan kuma wa ta'dil, haka nan kuma tabbatar da shi kuma a ce wato adili ne. Nan zai muku ikhtisar. Na farko masailin da yake cewa koko na farko ya ce ajma jamahir a'immatul hadith, jamahir na imma na hadith, mafi yawan malaman hadisi wal fiqh da mutane fuqaha sun yi ijma'i annahu ala annahu yushtaratu fi man yuhtaju bi riwayatihi, wanda za a yi hujja da riwayar shi an yakuna adlan, ya zama adili, dabitan lima yurihi, kuma ya haddace abin da yake riwaya. Wannan an yi tafaki, adili dabit ko? To in kun je ƙasa za ku ce wa nuwaddihu hadhihi aljumla bi masail. Akwai masail guda 10 za mu ƙara bayyana muku abin da ake nufi kafin a karɓi riwaya ka, sai ka zama adili kuma sai ka zama mai dabit. Yace ahaduha shine riwaya adalatu rawi, shi wanda ya ruwaito ya zama yana da adalci. Yace taratan tuthbitu bin nusus mu'addilina ala adalatihi, dole sai an samu nassi da wanda zai ce adili ne. Wa taratan tathbutu bil istifada, wani lokaci kuma istifada, a labarin ne zai yawa, kamar Malik, Ahmad, Bukhari, Muslim, labarin yayi yawa wanda baka bukatan sai an baka cewa adili ne, misali kenan. Na biyu, yu'rafu kaunin rawi dabitan bi an na'tabira riwayatihi bi riwayati thiqat al-ma'rufin bid-dabt wal itqan. Yake gane rawi dabit yana haddace riwayar shi, sai mu ga riwayar shi da riwayar wa'anda mun san su suna haddace shi, sai mu gwada mu gani shin nashi akwai taqdim wa ta'khir, akwai sakt, ya faɗi wani abu, sai mu ce wannan yana da raunin ɗaukan labari. Wato muqarana ake yi na gane dabt. الثالث التعديل مقبول من غير ذكر سببه على مذهب الصحيح المشهور. In an ce wane adili ne, a wane thiqa ne, abin da yake mazhab mashhur ana yadda da maganan. Wa majjar, amma in sukan mutum ne, fa innahu la yuqbalu illa al-mufassiran mubayyin sabab. In ka ce wane laysa bi adil, sai ka faɗa me yasa ka ce ba thiqa ba ne. Amma in ka ce thiqa ne, babu buƙatan dalili. Amma in ka ce yana da tabo, sai ya ce me ya kawo mai tabo, domin mutane sun samu bambanci a tabo. الرابع الصحيح الذي اختاره الحافظ أبو بكر الخطيب وغيره أنه يثبت الجرح والتعديل بقول واحد. Shin kuma in mutum ɗaya ne ya yi ta'adil ko mutum ɗaya ne ya yi jarh, ana karɓa koko sai mutum biyu sama? An ce ɗaya shine malamai suka tafi akan shi, aka zaɓa Abubakar Khatib al-Baghdadi. Na biyar, والصحيح والذي عليه الجمهور إذا اجتمع في شخص جرح وتعديل فالجرح مقدم. Mutum ne wasu malamai su ce thiqa, Ahmad ya ce thiqa, misali Ahmad bin Hanbal, sai Al-Madini ya ce fihi kaza la ba'as bihi, ma akwai suka, ko ne ce laysa bi thiqa, ga yabo ga suka suka haɗu, to suka ce al-jarhu muqaddam, sai mu riƙe wanda ya suka, domin sukan nan shi ya san baɗinin wani abu wanda ya ta'adili bai sani ba. Na shida, la yujzi at-ta'dil ala al-ibham min ghairi tasmiyati al-mu'addil aw mu'addal. Fa idza qala haddathani thiqa, abin da dai aka tafi akan in wani ya ce wa haddathani thiqa bai faɗi kowaye ba, ba yarda da wannan cewa ya nuna wannan mutumin thiqa ne, sai ya faɗi sunan shi.
السابع: إذا روى العدل عن رجل وسماه لم تجعل روايته عنه تعديلا منه. Dan mutum ya ruwaito hadisi daga mutum, to wai dan ka ruwaito daga mutum ba shine zai sa mutumin nan wai adili ba ne, inda akthar ulama min ahli alhadith wa ghairihim. Dan kawai wani ya ruwaito daga wani bai isa ya zama ba. Wa qala ba'd ahli alhadith wa ba'd ashab ash-shafi'i yuj'alu dhalika ta'dilan minhu lahu li'anna dhalika tadamma at-ta'dil. Wasu ahli alhadith in wani ya ruwaito wanne ana sa ya zama cewa ta'dil ne, ya tadammana ta'dil, wa sahih huwa al-awwal. Amma shi Ibn Salah ya ce abin da ke gaskiya, dan wane ya ruwaito daga wurin wane ba shine cewa wannan adili ba ne, sai mun samu wanda san shi ya faɗa lafzi wannan adili ne, amma dan kawai ya rawaito ba shi ba ne. Innahu yajuzu an yarwiya an ghairi adlin falam tatadamma riwayatuhu anhu ta'dil. Dan zai wannan da aka ruwaito zai shi ma ya ruwaito daga wani ne, saboda haka kawai dan an yi riwaya daga gare shi. Duk wannan abin da nake gaya muku duka wayannan nassi da ake yi to wurin ahlul hadith, in ka zaƙulo shi daga Bukhari ko daga Muslim, misali ka samu wani mutum Bukhari ya ruwaito shi, sai ka ji an ce wa rijaluhu rijalun sahihain ko kuwa saqahu fulan ko a'am rawa lahu fulan ko a ulmul hadith, wannan bai isa ka ce adili ne, sai ka ji wanda ya addala shi wannan mutumin, domin zai yi a wannan riwaya ya rawaito daga wani wanda ke mai. Amma akwai mazhab da suke faɗan haka. Abin da yake ƙoƙarin goya muku cewa fa duk wannan abubuwan da kuke gani abu ne nisbi, ya danganta daga wanda Allah ya ba su muwafaka, Allah ya ba su qariha, Allah ya ba su imani, Allah ya ba su nurul iman. Domin mai ikhlas da hasken imani yakan ga wani abu Farisa wanda yake wanda bai da shi bai gani. To wannan zamanin da Annabi alaihi salatu wassalam ya tsarkake su, ya ce mutane ne wanda ya tabbata suna da alheri, su ne karni na ɗaya, na biyu, na uku, tabi'ai da tabi'in da sahabbai. A thani ko a wannan fakara na nawa ne muke? Muna na takwas ne. Fi riwayatil majhul, majhul ne a yayin riwaya ba a san shi ba. To wannan majhul ɗin nan shi kuma yana da misalai guda uku. Majhulul adala, mutum ne aka ruwaito amma ba wanda ya ce adili ne ko ba adili ba. An ruwaito shi, an san shi, amma adili ne ko ba adili ba. Majhulul adala min haythu adh-dhahir wal batin jami'an, wa riwayatu ghayr maqbulatun in jamahir. Mafi yawan ahlul hadith, majhulul adala mutum ne an ruwaito shi amma ba a san wanda ya addala shi ba, wanda ya ce adili ne, to ba karɓan riwaya ce jamahir, amma wasu me na karɓa. Wasani majhulul ladhi juhilat adalatuhu batinan, wanda shi kuma batinin shi ne ba a sani ba, an san adalatu, wa huwa adl fi zahir wa huwa mastur, shi na kira mastur. To in wancan wanda aka sani zahir wa batinan majhul ba a yadda ba, to wannan ma min babi aula. Wa majhulul ain, wani sunan shi naka faɗa, wa an Muhammad, wannan Muhammad ma ahad ya arifu waye ake nufi da Muhammad ɗin nan, to shi ma ba karɓan riwaya shi. At-tasi'a ikhtalafu fi qabuli riwayat al-mubtadi'. Wannan matsala ta tara, kun san daga ita ne za mu zo ta goma ko? To wannan tana da muhimmanci. An samu saɓani fi qabuli riwayat al-mubtadi', dan bid'a in yayi riwaya, alladhi la yukaffaru bi bid'atihi, amma bid'a shi ba ta kafirta shi. Wa qala qaumun, wani suka ce tuqbalu riwayatuhu idza lam yakun da'iyatan wala tuqbalu idza kana da'iya. Wani suka ce in ya zama yana bid'ar amma bai yin wa'azin kiranta ko yana kare ta, ana karɓan. Wani suka ce wa hadha mazhabul kathir aw akthar min al ulama, ko kuma mafi yawan malamai haka suka je, in yana bid'a amma bai kira zuwa ga bid'ar nan kuma bai kare ta, ana karɓar riwayar shi.
Wa hadha madhhab thalith a'daluha wa aulaha. Wayansu kuma suka ce ba a karɓa gaba ɗaya. Na farko suka ce ba a karɓa gaba ɗaya mutlaqan, wayansu suka ce in bai kira ana karɓa. Ya ce wa hadha al-madhhab thalith a'daluha wa aulaha, wal awwal ba'idun muba'idun lish-sha'i' an al-a'immat al-hadith. Na farko cewa al-awwal ko yayi nisa, fa inna kutubuhum tafiha bi riwayati an al-mubtadi'a ghayr ad-du'a. Wanda suka ce ba a karɓa gaba ɗaya, ya ce wannan yayi nisa daga littattafan ahlul hadith, domin manya-manyan ahlul hadith an san sun ruwaito daga ahlul bid'a, wato ash-shi'a. Inna kutubuhum tafiha, littattafan su cike take bi riwayat min al-mubtadi'a. Yace wa fi sahihaini, a cikin Bukhari da Muslim, kathirun min ahadithihim, da yawa daga cikin hadisan su fi shawahid, amma suna zuwa da shi a shahid ne, wato suna da wani sahihi sai su zo da shahidin da akwai dan bid'a. Wal usul, kai wani hadisin ma asalin daga dan bid'a. Wallahu alam. Abin da nake gaya muku kenan. Bid'a a cikin abubuwan nan biyu, adala take tabawa ko dabt? Eh? Adala take tabawa? To cikin sahihain akwai hadisan yan bid'a. Kun ga nan in an bi adala hadisan ba su me? To amma nan za a ce maka sun inganta dan me? Domin suna cikin sahihain. Yani dan sarki bai laifi ko yana laifi? Dan sarki bai laifi ko ya shiga mota ba takarda, in dan sanda sun ganin su wuce. Irin wayan na ahlul bid'a yanda zaka gane kuma haka ne. Malik bin Anas wuri ɗaya ne aka samu na qabdu, hadisin qabdu nan ne ya kawo mubtadi'. Mutum ɗaya ake tuhuma Malik, an ce Malik ya gan shi yana da yawan ibada da sallah, amma makaryaci ne ya zo hadisi, shine ruwaito ga wurin shi, amma bai ruwaito daga ahlul bid'a. Shi yasa hadisan shi sai su zama kaɗan, wanda kuma yake so hadisan su yi ƙara yawa, domin cikin wani hadisai sai su ce to ai in mun bi wannan ka'ida za mu zo, za ku ce in mun bi wayannan ka'idojin to hadisan za su me? Za su zama kaɗan. To ashe dan mu yawaita hadisan ne muke karɓan ɓarna? Ko da ɗaya biyu walau aya sai ta shigar da mu aljanna. Mu tsaya tantance a menene ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu riƙe shi da yaqini. Wanda kuma bai inganta ba, ko da kiyasi muka yi, akwai babin kiyasi ya tabbata da Qur'ani. Shine Malik ya fara. Gara ya kiyasi da yan bi makaryaci, gara ya kiyasi da yan bi dan Shi'a ko dan Sufi ko dan wani dan wani kaza wanda ma yanzu dai kun ga abin da ya bayyana da ake faɗa. Mutane su ga mutum su ce Allah ne. To kaji mutanen suna inkari? Wannan abin tun Hallaj ya faɗi ma fiye da wannan. To ya za a ɗauko riwayar su na Shi'a ma haka. To amma mu abin da muke cewa a wannan zamani a fiqihu masalih, misali South Africa, Kiristoci ne ba musulmai ba ne, suka fito suka ce mu ba mu yadda da zalunci ba na wariya don mun ga an muna. Mandela ya fito ya gaya musu, shine babansu, ya ce matuƙa mutanen Falastin ba samu ‘yancinsu daga wariya ba, har yanzu faɗa na bai ƙare ba. Mabiyan shi har yanzu suna nan suna faɗa da zaluncin da Isra'il ke yi wa musulmai ne wayannan? To kai musulmi yau, shin ya kamata ka haɗa gwiwa da South Africa don neman ma musulmai mustad'afin haƙƙinsu, ko za ka ce a'a kafirai ne? Eh? Za ka haɗa hannu da su. To, za ka haɗa hannu da su Na gyara sallah da azumi da haji? Kun fahimta? To haka wayannan tawa'if na musulunci. Wanda muka ga ta'ifa na musulunci munharifa, amma sai maslaha ta musulmi ya ce mu haɗa kansu don wani abun da mu da su mun yadda, misali kare mutanen Falastin. Me laifi don ka haɗa kansu da su? Amma za ka kira su ka ce su koya maka sallah? Kun fahimta? Za ka kira su su koya maka sallah ba. To ina son gaya muku, wanda suka dogara kan hadisai kawai ba fiqihun magabata, ‘yan bidi'an nan ma suna koya musu sallah. Duk hayaniyan nan da suke bidi'a kaza kaza kaza, kuma daga ƙarshe ma daga cikin ‘yan bidi'an suke ɗauko me wani hadisin. Inda aka ce mu yi ta'awun na abin da ya shafe mu mu duka, kamar yanzu masala an zo zaɓe, na ce a ku zo mu haɗa kanmu mu zaɓi wane da su don maslahan kanmu, akwai matsala? To amma mu ɗauki ilimin sallah da salati da zikiri wurinsu, an yadda? To ko fahimci? Saboda haka in mutanen Iran suna yin missile, Allah ya ce ai missile. In suna yaƙin Isra'il, Allah ya ce yaƙi Isra'il. Sai in taimaka musu wurin yin missile ɗin su, in taimaka musu wurin yaƙin wa? Isra'il. Amma aƙidar sufa la, sallar sufa la. In ba mu iya bambancewa tsakanin biyun nan ba, muna cikin wahala. Saboda haka mu haɗa kai da su wurin al'amarinmu na maslahar musulmai. Amma addini fa la, ba ɗaukan addini hannunsu don ba su da fiƙa. Saboda haka nan na ƙara buɗa muku masu kiran kansu salafiyya ɗin nan sun buɗe wata babbar ƙofa ne na ɓarna ta shigo, shedan ya laɓe da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sunan shi ya laɓe ya shigo ya tuso nashi ne ɓarna. Ba kuma tun yanzu ba, tun da, domin cikinsu waye iya tantance hadisin shi ya tabbata sahihi ne, naqlil adl ad-dabin an adl ad-dabin min awwalihi ila mun. Ba za ka samu littafi ba a sah kitab ba'da kitabillah min haythu sanad silsila zahabiyya kamar Muwatta Malik, kamar yadda Shafi ya ce har yau din haka ne, har yau haka ne. Domin cikin sahihain akwai wayanda suke to, amma kana son baka da abinci, zaka baka shinkafa 'yan Najeriya, akwai ƙasa a cikinta, tsakuwa, kana jin yunwa, baka da kuɗi, kuma an baka shinkafa 'yan Najeriya mai tsakuwa, zaka ce don wannan tsakuwa baka son shinkafa, sai ka karɓa ka me ka tsince. To shine. Saboda haka muna karɓan hadisan Bukhari, muna karɓan hadisan Muslim, muna karɓan Tirmizi, duka muna karɓa, amma in akwai tsakuwa fa sai a tsinci tsakuwa. Ko fahimta? Saboda haka ƙarshen ta da sai mun sake dawowa mun sallama al'amarinmu zuwa magabata. Duk kewayawan da za ka yi, duk ilimin da za ka yi, ka je ka yi PhD, PhD ka yi, ka dawo, sai ka bi su. Allah shirya da mu. To al'ashir at-ta'ib min al-kadhib, akwai lokaci? Cikin wayanda ake karɓar riwayar su da wanda ba a karɓa, at-ta'ib min al-kadhib fi hadithin nas, wanda yake in magana mutane ne yana ƙara gishiri, wa ghairihi min asbabil fisq, da wani banda ƙarya na sababba na fasikanci, tuqbalu riwayatuhu, ana karɓar riwayar shi, illa ta'ib min al-kadhib, amma wanda yake ya tuba daga ƙarya muta'ammidan fi hadisi rasul, wanda yake da gangan yayi wa annabi ƙarya ya tuba, wa innahu la tuqbalu riwayatuhu abadan. Wanda aka kama yawa annabi ƙarya har abada ba karɓan. Amma wanda yake can yana ɗan ƙarya, jefa ƙarya can, ko ya ɗan fasikanci can, ya sha taba can, ya yi annamimanci can, Sai kuma ya tuba, tubar shi in an ga tubar shi ana karɓar riwayar shi. Amma in an same shi yayi wa annabi ƙarya muta'ammidan da gangan, to la tuqbal minhu abadan. Ko ya tuba. To ina kai ina wanda zai littafi ya cika da ƙarya. Shi yasa at-Tartushi da Ihya Ulumuddin, shi yasa aka ƙona wannan littafi domin muta'ammidan. Zaka iya kuskuren sa hadisi maudu'i 1, 2, 3, kai har 10, amma ba 900 ba. Kun ga akwai wani abu. Sannan kuma bayan haka kuma dukka bi abubuwa ka caccanja na fiqhun magabata. Kuma sai Allah ya fitini mutane da irinsu. Wani ya ce Imam Ghazali da ya iddi'ayin nubuwa cewa shi annabi ne, lakafahu kitab Ihya Ulumuddin, da ya ishe shi hujja mu'jiza littafin Ihya Ulumuddin. Mutane iftutinu bihi. Wannan manhaj idza sahha alhadith fa huwa madhhabi. Shi yasa duk cikin Ahlus sunna in kaga malami ya shigo da wani abu, to ka tabbata ba maliki bi ma'anar maliki ba ne, Shafi'i ne, domin suke inganta hadisi su shigo da abu. Su yinka inganta abin da bai inganta ba. Amma shi Sheikh Shafi'i Jalil shi bai ce ba a yi, kuma bai inganta ba. Amma wannan ƙofar da suka laɓe suna inganta hadisai suna yin abubuwa shine ya kawo mana. In kun ji ana faɗa tsakanin Ahlus sunna wal asha'ira, in kun ji ana faɗa don wannan babi ne. Malik ya kulle ƙofan sifat. Wani bawan Allah ya zo tambaye shi anil istiwa. Tambayan nan ma da yi Malik ya sa aka kore shi. Sifar Allah ce ba a tambayan kaifiya. To su suka buɗe ƙofa na ta'wil, suna ta'wili wayansu suna barin wayansu, waya kaifa ya za a ce Allah yanzil, Allah na saukowa ta yaya? Wannan sifa Allah ce. Hankalinmu in dai an ce maka sifa ta Allah ce, ka ɗauke hankalinka domin ya za ka iya ka gane kun Allah. Nakan ba mutane misali da tururuwa. Yanzu da za ka tsaya tsit a ce wurin na akwai tururuwa, wata za ta zo ta hau jikinka. Lokacin da take hawan jikinka, idanta da kwakwalwanta ma ba yadda za a yi ta iya ɗaukan hard disk ɗinta, bai iya ɗaukan image na mutum. Hard disk ɗin da ke kwakwalwan tururuwa, image na mutum gashi nan da kai da hannu da ƙafa da hannu bai iya ɗauka. Saboda haka in ta hau fatan ka za ta yi tsammanin tana tafiya ne kan ƙasa, wannan launin ƙasa ya canja. To tsakaninka da tururuwa nisba ɗin yana daidai tsakaninka da Allah? Ɗan ƙwaƙwalwar nan naka ya zai fahimci Allah? Wallahu akbar. Shi yasa malamai suka kulle ƙofa, in dai maganan sifa ta Allah ce, duk abin da Allah ya ce yana da shi kawai ka sallama. Saboda kai zaka ji Jami'atul Azhar ta zo da ƙarfi domin ana sukan alwahabiyya da cewa su suka kawo irhab da sauransu, sun ga kuma mamlaka ta karkata, ita ma ba ta so tana yaƙin su, sai ana jingina as-salafiyya fil aqida zuwa wahabiyya da Ibn Taymiyyah. Saboda haka suna fassaka su, suna amfani da irin ulama irin su Abul Hasan al-Ash'ari da sauransu, wayanda ke ba su bi manhaj da abubuwan salaf ba. Kuma babban salaf ɗin aqida waye ne? Malik. Malik shi kulle ƙofar. To yanzu Jami'atul Azhar abin da ta ɗauka kenan, ita ma babbar fitina ce a alamin Islami. Sannan America da kanzaginta kuma suna taimakawa tayyar at-tasawuf da kuɗi da abubuwa da ƙarfi Domin suna ganin shi wannan tayyar na sunna shi ke kawo musu matsala faɗa da musulmi. Saboda haka ya za a dakushe shi, sai an yi amfani da wannan tayyar abu. Jama'a, abin da ake ƙoƙarin nuna mutane fa, su ban ma Allah, su koma bauta wa mutane. A ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake gargaɗi: la tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah, ku bar ɗaukaka ni fiye da Allah ya ajiye ni. Ana abduhu, ni bawan waye? Ni bawan Allah ne. Faqulu, ku cewa Abdullahi wa rasuluhu. Kar ku ɗauka, kar ku ci haka. Sannan ka duba duka hadisai, duka har maudu'ai, duka hadith, duka sahabbai wa tabi'in wa tabi tabi'in, qala rasulullah, qala nabi, qala rasulullah, qala nabi, babu wani kare-kare. To yanzu wani tayyar ya zo, shi ne a'a, shakhsiyar manzo ce ake so a yi mata wani kwaskwarima, ana ɗaga ta a hankali a hankali har a maida ta ila, a maida ta ila. Ya san komai, ya yi kaza, ya zama mutane ji ana kashe muna mutane a Gaza yau ɗin nan, sun jefa bama bamai har suna cewa jahim, jahannama ce take faɗuwa Gaza. Yara mutuwa suke, yau mutum 100 sun mutu. Ko a nan Najeriya kuna can kuna zanga-zanga, takalmin Annabi yafi kowa. Allah na cewa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u wal ya'lam Allahu man yansuruhu wa rusulahu. Manzo Allah na zai zo ya ganmu da sawarikh, ya zo ya ganmu da mu'awana, mu yi muqata'a, mu ce mu bar sayan kayan su, mu raunana su, mu yinka mu ja. Manzo Allah zai murna da al'ummar shi. Amma da zai zo ya ce ga al'ummarka tana musu wai takalminka ko rigarka ko ne gashinka, zai ce lalle wannan umma bu'dan bu'dan suqa suqa liman baddala ba'di. Bid'a ce duka. Tayyar ya zo mana na bid'a aqida, tayyar ya zo mana na bid'a wurin ibada. Salatu tasbih, Ibn Taymiyyah ke cewa sallar da Abu Hanifa bai santa ba, Malik bai santa ba, Ash-Shafi'i bai santa ba, Ahmad bai santa ba, ya ishe ka kasancewa bata inganta ba. A'immatul huda ba santa ba. Yau ɗin nan ko cikin ƙasar nan yanzu ba ku ji wayansu du'a da sunan sunna suna kama mutane bid'ar za su tafi ba, ko ba ku ji su ba? Zaka karanta daga Akhdari haka kai risala, akwai wani wuri da zaka zo a ce maka ko ta salatu tasbih? Babu. To shin sa ce muku an san dai raka'a biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce cewa raka'a biyu na raka'a ta alfijir tafi abin da ke duniya da ke cikin ta, ko tafi duniya da abin da ke cikin ta. Wannan nafila biyu ko? To me yasa ba za ka dinga yin nafilan ma'ruf sahiha ba wanda aka sani? Me yasa suka ce a'a wannan dai da ba a santa ba da ake cewa bid'a ce ita ce kake so, amma wanda aka saba ba za ka yi ta ba? Saboda haka ku sani da muna karanta wannan littafi muna yaƙin abubuwa guda biyu. Muna yaƙin aqida, ka shigo mana da ita, muna yaƙin kuma bid'a cikin aqida, kuma bid'a cikin ibada. Su ake shigo mana da bid'a cikin aqida? Su ne Ahlus sufiya. Su ake shigo mana da bid'a fil ibada? Su ne masu karansu salafiyya. Kuma ka san wani abin kirkin shine tsakaninsu su ma suna shiri? Ba sa shiri. Wanda ya tsaya akan mazhab na salafiyya na gaske shi kaɗai ne ya tsira daga wannan fitina. Shi kaɗai ne ya tsira daga wannan fitina. Kuma shi ne wannan littafin ke koya mana. Saboda haka yanzu mu kace cewa wa in hasuna taubatuhu ala ma zukira an ghairi wahidin min ahli al-ilm, ko da tubar shi ta inganta Kaman yanda fiye da ɗaya daga cikin ahlul suka ba, minhum Ahmad bin Hanbal aw Abubakar al-Humaidi Shaykh al-Bukhari. Bukhari yana da shaykh bida, to su wayannan masu inganta hadisin, waye shaykhun su? Ahmad yana inganta hadisai. Wa atlaka al-Imam Abubakar as-Sayrafi ash-Shafi'i. As-Sayrafi babban malamin hadisi ne kuma faqihi kuma Shafi'i. Fi ma wajadtu lahu fi sharhihi li risalati al-Shafi'i faqala kullu man asqatna khabrahu min ahli an-naqli bikadhibin, duk wanda muka yarda shaidar shi ko labarin shi daga masu ruwaito labaru ahli naqli bi kadhibin, da ƙarya, wata ƙarya, wajadna alaihi, muka same ta yayi ta, lam na'ud liqabulihi bi tawbatin tazhar, ko da ya bayyana tuba ba za mu karɓe ta ba. Wa man da'afna naqlahu, kuma wanda muka raunana abin da ya ruwaito mana, lam naj'alhu qawiyyan ba'da zalika, ba za mu mai da shi qawi ba, wato za mu yi mushahada da tabawa. Wanda da aka same shi da ƙarya zuwa ga Annabi Muhammad, ƙarya ba karɓar shahada shi, ba yadda za a yi hadisin si ya zama ya inganta. Wa zakara anna zalika mimma iqtarafat fihi mimma iftaraqat fihi riwayat wa shahada. Anan ne bambancin riwaya, mutum riwaito magana, wa shahada, mutum ya ba da shahada. Wa zakara al-imam Abu al-Muzaffar as-Sam'ani al-Marwazi anna man kadhaba fi khabarin wahid, fi khabar wahid, wanda ya ƙarya a labari wato nan mutum ɗaya, wajaba isqatu ma taqaddama min hadisi, duk abin da ya faɗa na labarin shi duka za a yarda shi. Wa hadha yudahi min haythu al-ma'na ma dhakarahu Sayrafi, wannan ya dace a wurin ma'ana, yayi kama, yudahi yayi kama da abin da Sayrafi ya faɗa. A wallahu alam, kuma Allah ne mafi sani. Wannan shine na goma. Muna mu tsaya nan alhadi ashara. Saboda haka makaryaci iri biyu ne. Makaryaci iri biyu ne. Akwai makaryaci da mai fasikanci al'amuran shi na duniya. To wannan in ya nuna tuba ana ɗauke mishi fasikancin shi. Amma wanda ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya da gangan, to ko ya tuba ba ya ɗaukan hadisin shi. Kuma mun gaya muku malamai kuma sun tabbatar. Ibn Kathir a cikin tafsirin shi ya ce akzabun nas, mafi mutanen da suka fi ƙarya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huwa rawafida, suna yan shi'a rafida. Saboda haka ko sun tuba ba karɓan shaidar su. Sannan masu biyo musu wanda malamai suka yarda kamar at-Tatrushi, masu yi wa Annabi ƙarya su ne 'yan sufiya. Su yi ƙarya da gangan kuma su yi aiki da ƙaryan nan, su nasu al'amarin har ya wuce, har zatin Allah bai tsira ba. To wayannan dukan su ba ɗaukan addini a hannunsu. Wannan amana ce muke shirin. Yau Allah yawa ɗaya daga cikin du'at Dr. Idris Abdulaziz rasuwa a Bauchi. A wannan bawan Allah abun shi akwai al'ajabi. Allah ya sahara shi ya tsaya akan tauhidi. Allah don wannan tauhidi Allah ka mai rahama ka gafarta mishi. Amma kuma yana da kurakurai. Yana da kurakurai na iya da'awa da isar da manzanci da kuma zagi da suka mutanen da ba su suka gani ba. Abun al'ajabi shine malam da ya zo ya assasa sunna a nan da tauhidi, sai 'yan ɗariƙa suka je suka ɗauko malami daga Bauchi, aka assasa shi musamman don ya zo ya faɗa da karatu malam. Shin ya iya murƙushe karatu malam? To sai gashi kuma a Bauchi mu ba mu aika kowa ya rusa da'awarsu ba ko? Sai Allah da kanshi ya fitar a cikin tsakiyar Bauchi wanda ya zo ya tsaya kai tsaye ya nuna abin da suke yi duka kuskure ne. Ko ba haka ba? Saboda kamar gode Allah Allah ya wanke hawayenmu da shi. Saboda haka muna fata Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, sauran malamai su kuma Allah ya shiryar da su, su dawo kan hanya. Kuma ku bar komai ga Allah, ku bar komai ga Allah. Ina gaya ma mutane, za ka san ƙimar ka wurin Ubangiji wurin wanda kake ɗaukar risalar Ubangiji daga hannun shi. Kun ga al'ummar nan tana da ƙima. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna wa tu'minuna billah. Sai Allah ya aiko mana Annabi Muhammad sallallahu dan yana son mu. Amma cikin al'umman nan wanda ya fanɗare bai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda baki yake son shi, sai Allah ya kawo mishi shedani irin shi ya ja shi su bi shi. Kun ga yanzu mu nan ina ɗauko ku ne daga bin mutane ƙananan mutane, ina cewa ku zo ku bi mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ne ya ce khairukum qarni thumma alladhina yalunakum thumma alladhina yalunahum, ko ya ce ku bi su. Ina ɗauko ku daga ƙananan mutane, ina ɗora ku kan mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me a bi su. To ya danganta daga yanda kake daraja ka wurin Ubangiji daga wanda kake bi. In daraja ka tana da girma wurin Ubangiji, Ubangiji na son ka da alheri, sai ya sa mafi alherin mutane su ne ke shiryar da kai. In kuma darajar ka ba ta da girma sosai wurin Ubangiji, sai ya sa ƙasa da su ke shiryar da kai. In kuma baka da ƙima wurin Ubangiji, sai ya saka lalatattu shaiɗannu suke kiranka. Saboda kai ka duba wa kake koyi da shi. Mu dai muna koyi da ahlul Madina. Ahlul Madina kuma wanda annabi ya tsarkake su, almadinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansa'u, kuma Malik shi ya dawwana ta bi ijma'il umma. Annabi ya ce yushakun nas an yadribuna akbad al-ibl la yalijuna alim a'lama min ahli Madina, alim ahli Madina. In kana bin shi to kaga girman da Allah ya baka fahimtan ka bi khairun nas. Amma in kana bin wani da kansa shi, in kana bin Albani to iyakan girman ka kenan wurin Ubangiji. In kana bin Bin Baz iyakan girman ka kenan, iyakan girman ka. Ban ce baka da alheri ba, amma iyakan. Za a baku misali, malami ne da rawani ya shiga gidan karuwai, sai karuwa ta ce kai liman, nan ba wurinka ba ne. Ba wa'azi ya kamishi ba, amma wurin wa ya fito? Domin ya kaskantar da me? To haka lamarin yake. Iyakan darajarka, iyakan wanda Allah ke maka wazi da shi. Saboda haka muna fata Allah shirye da mu gaba ɗaya, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya kyautata wannan da'awa, wannan mu dawo kan hanya, mu haɗa kanmu ala siratal mustaqim. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad.
Hassan. Hassan.
Ya ma yi fushi ba zai kira ba. Ya ma yi fushi ba zai kira ba. Wai ka ce me kace to? Ce to me kace? To wai ka miƙe ne ka yana ganin kaman ko za ka yi bayani ne. Shine ya ce a'a za ka yi. Wai shine ya ce to ba za a kira sallah ba. Sai ya ce za a kira sallah. Kace za a kira. To ba shi ke ba. Allah ya sauke. Alaikum
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
A'a, shi zai.
حي على الصلاة.
A'a, kai za ka yi.
الفلاح.
Yanzu shi da muka ce sai ya ce a'a, na ce mai saboda me, sai ya ce ni ne sallah.
Shi ne sallah.
To ko yanzu ba baka yi sallah ba, ba sai ke addu'a. Mu yaran ku ne.
Kuma shi zai kare sallah.
الله أكبر. لا إله إلا الله.
Amma ai za ka yi wani jawabi. Kuma wani. Kawo wannan. Malam, Bashir, ka yi abin nan. Ka gama ko?
A suna ba su gama ba, suna ba.
Sun gama? Sun gama? Sun gama. Ya ce, wai tun da Malam Nasiru baya na shi ke hana abin nan, wai in an gama sallah ɗin nan masu yawan gaisuwa ɗin nan a ɗan yafe musu. Wai bayani ce. Ko kuma bai kamata musu ba? Eh. Ɗan rage a bar malam ya yi.
To alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi. A da Allah muna roƙon al'umma idan an gama sallah a yi haƙuri, masu gaishe-gaishe abin malam ya je gida ya huta. Sallu ala nabi.
Mi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan ilimi mai tsada da aka koya mana, muna fata Allah ba mu ikon aiki da shi. Sheikh Idris Dutsen Tanshi da ya rasu, muna fata Allah gafarta masa, Allah sa ya huta. Sauran mamatan mu Allah ta'ala gafarta musu. Wanda ya asasa wannan jami'a, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna fata Allah gafarta masa. Allah ka ƙara cikin zuriyarsa a samu fuqaha. Allah ka ƙara cikin zuriyar mu samu fuqaha. Allah ka taimake mu, taimaka ya rabbal alamin. Kowa da bukatunsa Allah ka biya mana. Allah ta'ala ya sanya mu domin ne da Allah. Allah ta'ala ka tabbatar mu akan gaskiya. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، اللهم لا تأخذنا بذنوبنا ولا تأخذنا بما فعلنا ولا تأخذنا بما فعل السفهاء منا، أنت ولي ذلك والقادر عليه. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم انصر إخواننا في فلسطين يا رب العالمين، اللهم ارفع رايتك في فلسطين يا رب العالمين، اللهم انصر إخوان المسلمين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود وإخوانهم، اللهم عليك بالنصارى وأنصارهم والشيعيون وأشياءهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، أنت ولي ذلك والقادر عليه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.